لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kwanci a hankali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ونبيه ورسوله سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه والتابعين من هجي إلى الدين حق قدر الدار العظيم. Wa masu girma, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah, ko mu fara da askarin yau? Ina ne za a tashi askarin? To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa aqalluhu, ƙarancin tufafin da za a yi likafani da shi, saubun, tufafi guda ɗaya, yudraju fihi, da za a naɗe mamaci a cikinsa gaba ɗayansa, ya zama ya rufe shi tun daga makwarkwaɗar kansa har zuwa ƙafafunsa, har zuwa tafin ƙafa. Mafi cikar shi likafani lirrajuli, ga wanda yake namiji, a sa guda biyar, a yi likafani guda biyar, a sa riga, a sa zani kwarjalle, a sa rawani, a sa lifafa biyu. Lifafa biyu shine likafanin da ake sawa ya naɗe gaba ɗayan jiki. To an ya zama biyar kenan. Mafi cikarsa ko ga mace bakwai. Na farko a yi mata zan, wato kamar ɗan tofi, da a yi mata riga, a yi mata mayafi kuma, a yi mata lifafa kuma huɗu. Shi likafani na mamaci mai bi ne ga ciyarwa. In aka ce mamacin nan ga wanda ci da shi yake wajibi a kansa, to yanzu ma da ya mutu wajibi ne masa likafani. A zahirin wannan ya nuna kenan kamar mace wadda take ba mai kuɗi ba, za a ce mijinta ne zai mata likafani, tunda da ya san da take da rai mijin ne yake wajibi ya ci da ita. Amma a yanda mai risala ya kawo zantuttuka biyu, akwai ƙauluka guda biyu. Shi likafani akan mace yake koko akan miji in mace ta mutu? Amma a nan shi ya kawo cewa akwai zantuttuka biyu dangane da mace wadda take mawadaciya. Mace wadda take mai kuɗi, za a ce mijinta ne zai mata duk da cewa tana da wadata, ko kuwa mijin ita za a ɗiba ne a dukiyarta ai? Wanda zantuttuka nan guda biyu mashurai ne. Wanda aka rawaito daga Ibn al-Qasim shine cewa ita mace ko da ba mawadaciya ba ce, ba a cewa lalle sai miji ya yi mata likkafa ne. Shi yasa likkafaninta ba kan miji daidai mai kuɗi ce ko marashi. Ma sunu ne ce wannan magana kyakkyawa ce, domin abin da yasa aka ce zai ci da ita dan tana da rai za ta riƙe shi a matsayin mijinta. Yanzu ko da ta mutu fa, ai kenan babu a cewa ta riƙe shi. Amma da Imam Malik ya faɗa a Wariha, Mudawwana Wariha, wato ta Abdulmalik ibn Habibin, shine cewa za a ce miji zai ba da likafa ne ko da tana da kuɗi. To shine shi a risala ya faɗa: wa hatu lifa fi kafanin zawjati, fa qala Ibn Qasim fi maliha, wa qala Abdul Malik fi mali zawji, wa qala Sununu in kana maliyatan fa fi maliha, wa in kana faqiratan fa fi mali zawji. An samu saɓani a game da likafanin mace. Ibn Qasim ya ce a kowane hali, ko da marashiya ce, za a ce a dukiyarta za a, sai dai in mijin ya sa kansa ya fitar, amma ba dole ba ne a ce ya fitar. Abdulmaliki ya ce a ai ko mai kuɗi ce, dole mijin ya ba da likafani a yi mata. Malam Sununu ko ya ce a in mawadaciya ce, to za a ce ita a dukiyarta za a yi mata likafani, idan ko ba ta da shi, to za a ce a dukiyar miji. To wani ƙaulin aka ce ƙila alaiha, ba wa ɗin na farko ƙila alaiha, wani ƙaulin aka ce ita za ta yi a dukiyarta za a ɗauka a yi mata likafani.
Wani ƙaunin aka ce yana kan miji.
والصعب تدبيره.
An so a yi wa likafani hayaƙi na wuta.
ويزر الحنوط على كل لفافة.
Kuma a zuba turare na ruwa akan dukkan wata lafafa.
وعلى مفاصله.
Hakanan ana sa turare na ruwa akan gabansa, gaban mamacin, da guraren sujjadarsa.
ومساجده. ويلصق على منافذه قطن محنط.
A sa auduga wadda aka shafa a turare akan duk wata kafa da ta shiga jiki, kamar baki, kamar hanci, kamar kunne. Amma wato wajen sawar ka ai irin yadda yanzu so da yawa akan yi, sai ai abin ya koma kamar musula aka yi ga mamacin. To ba haka aka ce ai ba, madaidaici ake sawa.
فإذا أدرج
Idan aka naɗe shi, sai a ɗaure guri uku a jikinsa, a ɗaure wajen kansa da tsakiyarsa da kuma ƙafafunsa.
شد عند رأسه. ووسطه. ورجليه. ثم يحمل على
Sannan kuma a ɗaukai shi akan makara zuwa gurin da za a yi masa sallah.
والمشي أمامه أفضل.
A yi tafiya a gaban janaza ya fi ga wanda yake takawa da ƙafa, amma wanda yake akan dabba ko akan wani abu to ya zamo daga baya, ya zamo daga baya shi ya fi.
ويصلى عليه.
In an kai shi sai a yi masa sallah.
وهي فرض كفاية.
Sallah akan mamaci farru kifaya ce, dole ne a cikin musulmi a samu wanda za su yi wa mamaci sallah. In aka samu wanda suka yi masa to shi kenan, sauran ba su yi laifi ba, amma an ka rasa wanda zai masa sallah to duk sun yi zunubi.
أربع تكبيرات.
Ana yin kabarbari huɗu.
ليس فيها قراءة.
Ba a karatun ƙur'ani a sallar janaza, ba a karatun ƙur'ani a sallar janaza, bari yabo ake ga Allah da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da addu'a. Wato akwai saɓani a nan. Akwai kama a masabar Shafi'awa da suka tafi akan cewa karanta Fatiha a sallar janaza ma wajibi ne, wanda saboda hadisin da aka ruwaito daga Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu ya ce yana daga sunna a karanta Fatiha a sallar janaza. Wannan kaulin Maulan Mushu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu ya zaɓe shi, yana cikin ihtiyaratu Sheikh Tijani radiyallahu anhu. Bali suni alallahi, bari a sallar janaza ayyabo ga Allah tabaraka wa ta'ala a bayan kabbara ta farko. Misali ya ce alhamdulillah lazi amata wa haya walhamdulillah lazi yuhil mauta lahu al-azmatu wal kibriya wal mulku wa qudratu was sana'u ala kulli shay'in qadir.
ويصلي على النبي.
Ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan kabbara ta biyu.
الثانية. ويدعو
Ya addu'a ga mamacin bayan kabbara ta uku.
في الثالثة.
Wannan shine wata ruwaya daga Imam Malik. Wata ruwaya ku a masabar Malikawa shine cewa duk wannan zai yi su a bayan kowace kabbara, ya zai su a bayan kowace kabbara.
والمستحب.
Addu'ar da aka fi so a yi ta ga mamaci, A ce ya Ubangiji, haƙiƙa wannan mamacin bawanka ne, ɗan bawanka, ɗan baiwarka.
اللهم إنه عبدك. وابن عبدك. كان يشهد
Ya kasance yana shaidawa, yana tabbatarwa da cewa ba wanda ya cancanci a bauta masa in ba kai ba, kai kaɗai, ba ka da abokin tarayya, cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawanka ne, manzanka ne.
وحدك. لا شريك لك. وأن محمدا وأنت أعلم.
Amma Ubangiji kafi mu saninsa.
اللهم إن
Ya Ubangiji, in shi ɗin nan mamacin nan mai kyautatawa ne, to kai daɗe a kyautatawarsa.
وإن كان مسيئا
Idan ya kasance mai munanawa kuwa, ka yafe masa daga munanawar tasa.
فتجاوز. اللهم لا تحرمنا أجره.
Ubangiji, kakka hana mu ladan sallar da muka yi masa.
ولا تفتنا بعده.
Allah, kakka jefa mu a cikin rigima bayansa.
وفي المرأة.
Idan mace ce,
اللهم إنها أمتك.
ya ce Allahumma innaha amatuka, ya Ubangiji, ita baiwarka ce.
وفي الطفل.
Idan yaro ƙarami ne, ya Ubangiji, ka sanya shi magabaci rigaye ajiya wa shafi'an mai ceto ga mahaifansa da dukkan ma wanda ya raka gawarsa da duk wanda ya masa sallah.
اللهم اجعله ولمن ومن صلى وألحقه
Ka riskar da shi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, a sallallahu alaihi wasallama. Wa yusallimu aqibar rabi'ati, wa yusallimu galibi akwai ketara a nan, yana yin sallama ba gurbin ta huɗu. Nan akwai saɓani, akwai kamar yadda ya faɗa cewa bayan raka'a ta huɗu, an bayan kabara ta huɗu ba sai an tsaya addu'a ba, kawai an sallama. Yanda za a ga a wasu masabobin yanzu, misali kamar a Saudiya, sai ka ga idan sun yi kabbara ta huɗu to sallama suke.
Amma akwai kauli a masabanmu, akwai ruwaya cewa a tsaya a yi addu'a bayan ta hudun ma, addu'a da za ta haɗa da shi kansa mamacin da kuma dukkan musulmi maza da mata. To
ولا يصلى على سقط.
A to ko mu tashi nan wala salla ala siqidin din. To alhamdulillah. To.